Aka yi amfani da kalman innama. Inna ne ka bin niyyati, suna da alaƙa ce, wato ko alaƙa mai ƙarfi da niyoyinsu. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya, innamal bin niyya. A wani waje ma innamal bin niyya. To akwai ruwayoyi daban-daban kamar yadda littafan hadisai wajen takariji suka kawo. Wa innama likulli imri'in ma nawa, wani waje wa innama limri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, wa man kanat hijratuhu ila dunyan, aw ta ruwaya li dunyan yusibuha aw imra'atin aw limra'atin yatazawwajuha aw yankihuha. A wani wuri haka ya zo. Saboda haka akwai ruwayoyi daban-daban, kuma duka waɗannan ruwayoyi la taduru, suna ƙarfafa maganan da annabi ya faɗa ne. To ina ma kowa yana da, saboda haka idan mutum ya aiki babu niyya, to ya zama shirme. Sai dai a musulunci niyya ba a bayyana ta sai abu wuri guda ɗaya, lokacin aikin haji da umra. In mutum ya je aikin haji ko ya je umra, zai ce labbaika hajjan ko labbaika umra. Wannan zai fito fili ya bayyana. Amma in ka bayyana niyya, ka yi bidiya. Ba a bayyana niyya wajen alola. Ka ce na yi niyyan alola, to a yaushe za ka yi niyya? Masabar Malikiya suka ce za ka yi niyya ne in ka je wanke fiska. To da wanke hannu da kurkuren baki da shekaruwa hanci da facewa, duk wasu cikin niyya kenan, sun fita wajen niyya. Eh, kafin nan ma an ka je ka tsuguna, mutum ya yi kashi zai yi tsarki sai yi niyya, ko in ya yi fitsari sai yi niyya. Ai abin da ake nufi da niyya ita ce ka kudurta abu a cikin zuciyanka, manufan kenan. Duk buta za ka je bayan gida, already akwai niyya. Don babu niyya, to me ya kai ka bayan gida? Gulma. To ko gulma ce ma ta kai ka bayan gida, don akwai waɗansu wanda suke zama da manya, mafiya yawa abin da suke yi kenan, suna son su faɗi wata magana saboda ma waɗansu a can nesa ko kada su manta, ana cikin taɗi sai su sulale, sai su shiga bayan gida, sai su rufe ƙofa kamar za su kama ruwa, sai su cire wayoyinsu, sai su ce fa kaza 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 yake faruwa. To ai kaga shi ma ya shiga bayan gida ne da niyyar me? Da niyyar gulma ko annamimanci. Already wanda yake matse da bawali, in ya shiga bayan gida ya san abin da zai ba sai ya kudurta niyyar cewa zai yi tsarkin bawali ba. Haka ma wanda ya ba haya. To duk ya yunkura zai yi abu, malamai suka ce already ya riga ya kulla niyya, abin da ake so kenan. Dalilin da ya yayin da za ka zo sallah, yayin da za a zo sallah, kun san idan aka shiga sallah za ga mutum ya zo da sauri ko wa atuha, ku zo wa sallah da natsuwa. Saboda duk lokacin zo ya tsaya yana ha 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 ɗin nan, irin wannan numfashi sama sama, to niyyarsa ba za ta yi kyau ba, tunda a zuciya ce take, kudurta ta ke a zuciya. Saboda haka wajen alola ka kudurta a cikin zuciyanka, ba sai ka ce nawaitul wudu'a, na yi niyan alola ba. Sallah ma idan ka tsaya kana nawaitu salata, nawaitu salatal fajri wara'a Malam Ali Shagamu fi harati kasuwar kaji bi Azare, hukuma mahalliya kata wanda ai liman zai yi ruku ma ya dago daga ruku, ba gama niyya ba, kana ta jerawa in wanne ne ba wanne ne ba. Ka bi sallah ba sai ka faɗi sunan liman ba. Ina ruwan mala'iku da liman? Shi ma liman ta kansa yake yi. Kai in kana da kyakkyawan bi sallah, bai karɓi sallar liman ba ko ba ya furtawa. Amma wajen aikin haji, labbai Duk wanda ka ji ya ce labbaika hajjan, aikin haji zai yi. Labbaika ba sai ka faɗa ma da ƙarfi ba, don kada wani ya ji yadda nake faɗa ya ce to. Za ga an je masallacin Zulhulaifa an yi sallah. Idan aka yi sallah, za ga waɗansu sun yi addu'o'i ba farilla ko nafila, shikenan, sannan su ce sai su ɗauki niyya wajen. Amma abin da aka fi so shine sai mutum ya zo ya daidaita akan abin hawansa, kamar yadda Annabi, in ka zauna akan abin hawanka, a wancan lokaci raƙumai ne da dawakai, amma yanzu kaga motoci ne, manya-manyan motoci ko ƙanana. To in ka zauna shikenan sai ka ce labbaika hajjan wa umra, ko labbaika hajja, ko labbaika umra. Sai ka fara labbaika Allahumma labbaik, labbaika la sharika laka labbaik, har zuwa ƙarshe. To kaga wajen ayyukan ibada kenan inda ake son koyar da ake son kai niyya. To haka ma wajen yanzu mutum zai yanka, zai yanka kaza a gidansa, zai ce nawaitu zabha ad-dajaj aw ad-dajaja, na yi niyan yanka kaza fi tunda. To in yankan suna ne kuma ya za ka yi? To yana da kyau a lura da wannan. Amma babban abin da ake so a cikin niyya, ya jama'a, wato ya yi don Allah, ba wai kudurta niyyan ba, ka yi domin Allah. In za ka zo masallaci, ka zo masallaci domin Allah, ba wai ka yi ta zuwa masallaci saboda Alhaji yana bin ka bashi, kana yawaita zuwa masallaci, yana zuwa masallacin don ya ganka ya maka sassauci a bashi. Ai kaga ba don Allah aka yi ba. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Tarkake niyya. To shi yasa a gaba yayi bayani wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma irin abin da ya niyya. Wannan shi yake gwada cewa ayyukan ibada mafi ba sa karɓan niyya ba, mutum da kansa ake so ya yi. Amma akwai ayyukan ibadan da suke karɓan niyya ba. Saboda haka idan suna karɓan niyya shine wakiltan niyya. Kun ga sallah, ka duka salloli, sawa farillai ne ko na filfili, ba sa karɓan niyya ba. In za ka iya yin sallah ka yi, in ba za ka iya ba waninka ba zai yi ba. Wannan kenan. To ka za ka kudurta niyya cikin zuciyanka, wannan sallah azahar ce ko sallan asuba ce. Kai, ga masabar Malikiya ma sun yi bayani a Muktasar. A Muktasar abin da ake magana shine mutumin da ya zo da ya kudurta niyya sai ya yi kuskure da baki, ya kuskure, suka ce babu baya ba matsala. Saboda a masabar Malikiya ka furta niyya su ba matsala ba ne, amma zance mafi inganci ba a furtawa. Yanzu kamar sallan asuban nan, ka zo kawai sai a cikin zuciyanka ce ka yi niyyan sallan azahar, alhali asuba ne, saboda ka fito daga gidanka a rikice. To an samu irin wannan laye doro, ka ci gaba da sallanka kawai, saboda kuskure ne. Rabbana la tu'akhidna aw akhtana. Saboda haka akwai rangwame. Wannan la yaduru. Shi yasa aka ce a cikin zuciya ake kudurtawa. Kai ka sani tun da ka fito daga gidanka sallah asuba za ka yi, amma saboda ruɗa zahar. To a wajenka ne akwai damuwa, amma a wajen Allah babu damuwa. Ina to sannan ake so mutum ya yi da kansa, amma in ya mutu ko Annabi ya ce samu anhu waliyu. To kaga wani mamacinka ya rasu ya bar azumin dole a kansa guda 5 misali, sai ka ce kai ka ɗauki nauyi za ka yi masa wannan azumi. To a cikin zuciyanka sai ka kudurta za ka yi azumi ne a madadin wani, kamar madadin wani. Zakka ba zai yi ka wakilci wani ba, ka ce ma wani dukiyarsa ta kai zakka kar ka fitar, zan fitar, ba zai yiwu ba, ba ta karɓar niyaba. Haka maza kewan wanta kewan shine representative, ba ta karɓa. Ba Don ka yi tafiya shikenan, sai ka tura abokinka ka ce ya riƙe gidanka. To in ya riƙe gidanka, wajen abinci kake nufi kenan, har da kwanan ɗaki ma duk ya riƙe. Ina fata an gane. Saboda haka ayyukan ibadan da suke naka ne, zaka kudurta niyyan cewa naka ne. Idan zaka yi ma waɗansu ne kuma, zaka kudurta cewa zaka yi ne a madadin wane. Kamar misalin mutumin da ya gina masallaci, sai ya ce, ya Allah, wannan masallacin da na gina, na gina saboda iyayena ne, Allah ka ba su lada. To kaga a cikin niyyanka kawai zaka kudurta wannan, sai Allah ta'ala ya ba su lada. Sai a yi su daga naka, sai a je a ba su, kai kuma sai Allah ya baka ladan kyautata ma iyayenka, dun ba za ka tashi warwasu ba. Shine wa innama li kulli imri'in ma nawa. In kana da niyya mai kyau, alhamdulillah. In baka da niyya mai kyau, wannan ya rage na. Wa innama li kulli yana da abin da ya niyya. Shi yake gwada cewa mutane za su iya aiki kaman sallah, amma kuma niyoyinsu daban-daban ne. Ɗazu-ɗazu muka yi bayani, wani zai ta zuwa masallaci yana sallah bayan liman saboda wani alhaji yana bin sa bashi, ya rinka ganinsa don ya masa sassauci. Kun ga ba don Allah ba ne. Wani saurayi zai zo sallah, kullum yana zuwa sallah saboda baban wanda yake nema, yake neman ta, babanta kullum yana masallaci. Kun ga wannan saurayin da yake zuwa sallah ba don Allah ba ne, ko don Allah yake zuwa? Ba don Allah ba ne. Don ana ba shi auren ya dan kwana biyu shikenan, kuna ce ina yake, sai ce ai na bar unguwan nan ne. Da yake ba, kaga yana zuwa sallah ba don Allah ba ne. To sai dai kuma ya kamata mutane su sani da Allah da Annabi ya ce wa inna likulli imri'in ma nawa, kowane mutum yana da irin abin da ya niyya, mai kyau ne ko mara kyau. To fa ba wanda ya isa ya yanke hukunci sai Allah. Kwarai da gaske, don ba za ka ga mutum yana wani aiki ka ce niyyan kan nan ba ta da kyau, alhali kai baka yi saka shiga cikin zuciyansa ba. Ai baka shiga zuciyansa ba, za ka faɗi abin da ke cikin zuciyansa ne? Saboda haka na Allah ne. To ga babban ƙarin bayani. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli, duk wanda hijiransa ta kasance zuwa ga manzonsa, aniyansa yayi saboda Allah ne da manzonsa, fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, to lalle hijiransa tana ga Allah da manzonsa. Bi ma'ana duk wanda ya hijira saboda Allah, to hijirarsa saboda Allah yana da lada. Wa man kanat hijratuhu ila dunyan, duk wanda hijirarsa ta kasance zuwa ga duniya ce, don ya samu duniya, kamar waɗanda suke zuwa sallah ba domin Allah ba, suke waɗansu ayyuka ba domin Allah ba, aw imra'atin yatazawwajuha, ko kuma saboda mace ya aure ta. Daman yayi hijira ya kaura ya bar garin su ya koma wani gari saboda mace, kun san ana samun haka. To fa hijratuhu ila ma hajara ilai, to hijirarsa tana ga abin da ya hijira zuwa gare shi. Wannan misali ne aka kawo. Saboda haka ko menene kana iya yin kiyasi. Don haka a taƙaice, duk abin da ka yi domin Allah, Allah zai karɓa ya baka lada. Duk abin da ka yi domin addini, ci gaban addini, Allah zai karɓa ya baka lada. Duk abin da ka yi domin duniya, in Allah ya baka duniyan shikenan, bai baka duniya ba ka yi batan bakatanta. Duk abin da ka yi saboda wata mata, aure ta, to in Allah ya sa ka aure ta shikenan, ka ci riba a duniya. Idan baka aure ta ba, to babu duniya babu lahira. Duk abin da ka yi domin saboda ba bukatanka ta biya, idan bukatanka ba ta biya ba, to kuma babu duniya babu lahira. Sai dai a nan yana da kyau a gane akwai abin da yake domin addini ne, in ka maishe shi ya zamo saboda duniya, shine hatsari. Hatsari. Yanzu misali, karatun da muke yi a cikin wannan Umdatul Ahkam, sai na sa a cikin zuciyata zan yi wannan karatu ne saboda in samu matsayi a unguwan nan, ni ma in zamo mai faɗa aji a garin Azare, ni ma mai wanda ake da duk abin da za a yi sai an kira mu. A ƙarshe dai manufan domin saboda ni ma in samu walwala, miyata ta zamo jaja zo, a yi walwala. Kun ga na ɗauki karatun addini na mayar da shi wajen neman duniya. Wannan shine misali mafi sauƙi. Haka kai ma zaman da kake yi, in ka zauna domin Allah ne shikenan. In ka zauna domin kana karatu a Gaɗau ne, idan na ganka rinka maka sassauci, Ai misali kenan. To sai dai kuma a nan an yi maganan mutum ya yi ƙaura saboda neman duniya, saboda business da kasuwanci ba haramun ba ne. Kuma mafiya yawa abin da nazari ya nuna shine mutum ya zauna a garinsu yana son ya yi kuɗi ko ya yi wani abu, yana da wahala, sai ya fita ya nema. Saboda me? Saboda a garinsu yana da girman kai, a garinsu gulmace-gulmace iri daban-daban. In kana son ka yi kuɗi ko ka samu matsayi ko menene, ka yi harkoki na kasuwanci, harkoki na abubuwa, to sai ka bar inda kake. In aka duba za ga mafiya yawan waɗanda suke samun matsayi za a samu baƙi ne. Saboda haka kamar yadda waɗansu za su zo garinku, haka kai ma za ka fita ka je garin waɗansu. Wannan ba haramun ba ne. Wata ashira da kusa da bakin kogi ta ce, ni fa gaskiya babban matsala shine ba zan yadda ka aure ni ba sai idan za ka dawo shira da zama. Sai ka duba gabas da yamma, kudu da arewa, ka ga kai dai kana son ka aure ta gaskiya. Sai ka ce ai akwai filin noma ma, akwai kaza kaza. Kun san mutum na son abu sai ya ta kawo waɗansu dalilai da zai samu sauƙi. Shikenan kawai sai ka bar garin Azare ka kama hanya ka tafi Shira. Me laifinka? In ka aure ta shikenan, baka aure ta ba sai ka nemi wata ashiran ko ka dawo. Amma dai a addinance, tunda ba wani abu ne na addini ba, a zahirance Allah ta'ala ya ba da dama mutum zai iya tashi daga nan zuwa nan. Amma ka je aikin addini yiwa shine don ka cimma wata buƙata ta wannan ka faduwar wasu. Amma mu'amala ta duniya, wannan abin da ya sauwaka maka shi za ka yi. Ina fata an gane. Wa sallam bikum idza ta yatawadda. To tunda mun yi shimfiɗa akan niyya, to ga hadisi na biyu, hadisin Abu Huraira, babban sahabin Annabi. Amma abin da zai baka mamaki, Abu Huraira yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa ruwaito hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kididdigan da ya nuna Abu Huraira ta shine akan gaba, amma zamansa da Annabi shekaru 3 ne kacal. A duk shekarun annabci da manzanci, Abu Huraira shekara 3 kacal yake tare da Annabi. Wannan shi yake gwada yawan shekaru, ba shi yake gwada yawan ilimi ba. Yawan shekarun da kai kake nema ba shi yake gwada yawan kuɗin da ka tara ba. Wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Idan ilimi ne, yutil hikmata man yasha, yutal hikmata utiya khairan katira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Saboda haka ya zuwa kurarren lokaci kuma ya samu ilimi mai yawa, tunda yana daga cikin ashab mutanen da suka tare masallaci duk yake kiyayewa, tunda ko duniya, saboda yana tattara hadisan Annabi. Malamai suka ce wannan yana daga cikin abin da ya taimaka masa. Amma sai bayan rasuwan Annabi ya bar masallaci. Shine a wannan hadisi yake cewa Annabi ya ce, la yaqbalu Allahu salata ahadikum, sallan ɗayanku, idza ahdasa, idan yayi kari. Hausawa haka suke faɗi. Akwai kari na kuɗi, ba shi yake nufi ba. Tun da na ga kaman Filani sun yawa da kare-kare sun yawa, duk abin da ka faɗa sai ka fassara. Yau balle ba barbare, ba barbare, to sai ba barbare ko baka fassara masa ba ma, yana kusa da ƙasashen Larabawa, ya kamata a ce yana ji ko ba fassara ba. Ke faɗa alha ce me sai su ce dauda shine najasa. Dauda aka ce kuskure ne faɗin dauda, najasa ake faɗa. Don akwai daudan da bai hana sallah, amma alhadasu din yana hana sallah. Alkabasu ba yana hana sallah. Don Allah ya Alola. To abin da ake so mu gane a nan, wannan hadisi yana son ya faɗa mana abubuwa guda biyu. Ba a sallah sai da alola, kuma ba a alola idan akwai kari. Menene kari? Malaman fiqh suka ce wato wani abu ne wanda yake makale a jikin ɗan adam, wanda yake hana shi ayyukan ibada. Idan bai gusar da shi ba, ba zai yi aikin ibada ba. Kamar me? Kamar mutum ya yi fitsari bai yi tsarki ba, ya yi kashi bai yi tsarki ba, ya bai yi wanka ba, ya fitar da hutu, ya yi tusa kenan. Duk mutumin da yake da alola, misali, already yana da alola, sai ya yi tusa, alolansa ta warware. Ba yadda za a yi ya yi sallah, automatically sai ya sake alolan nan. Ko ya taba mace ya ji daɗi. Menene yake nufi da jin daɗi? Jin daɗi dai mai yawa. Duk mutumin da ya taba mace gabansa ya tashi, already ya ji daɗi kenan. Wasu suka ce in bai tashi ba kuma akwai ɗan rangwame, ko in bayan tufa ne, ko ya taba al'auransa, ko mutumin da ya yi alola sai ka zauna kai bacci, baccin nan kuma mai nauyi, har baka san abin da yake gudana ba, kamar yadda mai Ashmawi ya ce bai san mai tafiya ba, bai san mai zuwa ba, bacci ya yi nauyi. Waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da ake kiransu suna ƙarƙashin kari generally. A cikinsu ne kuma ake samun najasa. Tunda yanzu kaga ai bacci, mai ce matsalan bacci? Aka ce matsalan bacci ita ce idan mutum yana yin bacci zai ta yin tusa bai sani ba. Wannan shine frankly, kaga ba tare da wani kwane-kwane ba. Kuma haka ne, duk wanda zai ta yin tusa bai sani ba, don Annabi ya ce ido da kake ga ɗauri ne na ainihin duwawun mutum. Lokacin da mutum ya yi bacci, to duwawunsa sakewa zai yi. Kaga duk iskan da zai ta fita baka da kwanto. Shi yasa aka ce mutum ya yi bacci irin wannan ya sake alola, ma'ana ba zai yi sallah ba sai ya yi alola. Janaba ko ya riga ya san janaba ba ya sani najasa ce, ko fitsari najasa ce, ko shi kuma wannan kaga hatsari ne, ba najasa ba ne. Tunda mutumin da ya suma fita na wani lokaci bayan ya yi alola, alola ta warware. To ta saboda akwai abin da zai iya fitowa idan mutum ya ji daɗi. To waɗannan duk su ake kiransu in akwai, to sai ka kawar da su. Sai dai kuma hukuncin kowane da bambanci. Kaga in maniyi ne sai ka yi wanka, idan maziyi ne sai ka wanke al'aura, idan wadiyi ne sai ka yi tsarki, idan fitsari ne sai ka yi tsarki, idan kaki ne sai ka yi tsarki da ruwa mai tsarki. Kuma kaga idan sa tsarki, idan sha'awa, wato taba mace ne aka samu sha'awa ko taba al'aura, wannan ki ba a tsarki, kawai ka je ka zauna wajen alola ka sake alola. Idan babu wani maganar tsarki. To haka ne, ina fatan an gane. Akwai karakin hadisin, wala sadaka min gulul, ba a karɓan sadaka daga gulul. Duk mutumin da ya samu dukiyan haram yayi sadaka da ita, Allah ba zai karɓa ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Saboda haka akwai ƙari, sai dai normally yakan kawo mana gundarin mahallu shahid. Wannan shi yake gwada mana cewa wala dole alternative. Wani hadisi zai ambata mana gaba. Idan ba me sai kai taimama, to ba sai ka jira ko ma an wala mutayammama fa arba'atu laqawali yuqina masaba. Ga masabar Malikiya akwai maganganu guda huɗu. Ɗaya daga ciki suka ce kai sallah haka. Sai ka yi sallah haka. Misali, mutanen da suna yawo a dazuzzuka daban-daban, sai kura ta biyo ka ko zaki ya biyo ka. Ina jin kura ba ta hawan bishiya ko? Ko tana hawan bishiya? Zaki fa shi ma ba. Akwai dabbobin da ba su hawan bishiya. Da ka zo sai ka samu wata bishiya mai tsawo sai ka hau, dabban ko sai ta kwanta a ƙarƙashin bishiya. A zahar ta yi ta ƙi tafiya, la'asar ta yi ta ƙi tafiya. To ta ina za kun ga masabar Malikiya ba a taimama a jikin bishiya ko reshen bishiya.
Amma wasu masabobi suka ce za ka iya taimama a reshen bishiya. To amma an kai taimama za ka yayin da za ka yi, tunda an ce walƙiyamu tsayuwa a sallah farilla ne, a tsaye za ka yi ruku ka yi, ai za ka faɗo wa kura. To lalura ce, suka ce idan babu ruwa ba ma to kai sallah haka. Ina fatan an gane. Saboda haka hadisan da yake kawo mana manya-manyan hadisai ne, ga maganan hadasi ga kuma maganan alwala. To sai hadisi na gaba a gurguje, an Abdullahi bin Amr bin al-As wa Abi Hurairah wa Aisha radiyallahu anha. Wannan hadisi na manyan mutane ne. Abdullahi bin Amr bin al-As, ko da yake a zamanin Annabi shi yana daga cikin samarin sahabbai ne. Shi yasa ake son mutum ya samu samartaka mai kyau. In kuma samartakan ba ta yi kyau ba, lokacin da ka tsufa ka yi ritaya ka dawo masallaci, a ringa ganin ka kusuwar masallaci kana ta istighfari, wannan ma sa'a ne. Abdullahi bin Amr bin al-As shi ya riga mahaifinsa musulunta. Eh, shine wanda ya aure, da ya aure saboda yawan ibada babansa ya masa aure, da ya aure kuma matan ma ko sauraron ta baya yi. Ya masa magana bai ji ba, sai ya zai fala ma annabi. Sai annabi ya kai ziyara, ya kai ziyara, ya karɓi annabi hannu biyu. Annabi ya tambaye shi abin da ya ce, ai shi kwana yake yana sallah kowace rana, kuma azumi yake yi. To mutumin da ya kwana yana sallah kowace rana ya azumi, an kawo masa amarya, ina ruwansa da amarya? Ba ruwansa. Ya ce kuma kullum sai ya sauke alkur'ani cikin 24 hour, sai ya sauke alkur'ani. Muhimmanci guda uku. Annabi ya ce ba za ka iya ba, ya ce ba za ka iya ba. Idonka yana da haƙƙi, iyalanka suna da haƙƙi, jikinka yana da haƙƙi, wane ne yana da haƙƙi, ka ba da kowanne haƙƙinsa. Ka kwana kana sallah ba burgewa ba ne. Kowace rana ka yi azumi a saumul masurudu ba burgewa ba ne. Ka sauke alkur'ani ba ne. Domin duk wanda ya sauke Kur'ani ƙasa da kwanaki 3 bai fahimta ba. Mafi karanci kwana 3 ake so, saboda afala ya tadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. To amma kasancewansa cikin yaran sahabbai, wannan ya taimaka masa haddace hadisin annabi da yawa. Abu Huraira mun yi bayani a kansa, Nana Aisha kuma matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, dukansu sun ce annabi ya ce wailul lil aqabi minan nari, kaiton duga-dugan mutane waɗanda ba a wanke su yayin alola. Wannan hadisi ya faru ne lokacin da annabi yake tafiya, sai ka sun yada zango a wani wuri, mutane suka zo suka yi alola faca faca ca ca ca. Annabi yana fitowa kawai sai ya hango dunduniyan waɗansu ruwa bai taɓa ba. In ka taɓa zuwa kasuwan ƙauye, ka je masallaci a kasuwan ƙauye, kasuwa na ƙauyuka, ka je masallatai ka gani, ka ga yadda ake aikin ibada, ka zauna a gefe, ka ga yadda ake tsarki da alola da kuma sallah kwatankwacin haka. Kawai da annabi ya hango dugadugansu, kabi minan nari asbiqul wudu'a, a ruwayan Imam Muslim ya ce ku kyautata alola, kai dugadugan da ruwa bai taba su ba na alola daga wuta. To babban hukuncin da ake so mu gane shine malamai suka ce duk wanda ya bar ko to alola ba ta yi ba. Mecece ake nufi da lum'a? Shine wani zagaye ba a wanke ba daga cikin gaɓoɓin da ake so a wanke. Saboda alola ina ake so a tsaya? Idon sawu, idon kafa. Idan za sai ka je zira'i, in fiska ne fa kunne da kunne, sannan kuma da goshi da me da haɓa. Duk sai ka haɗa su. Waɗansu suna ce nan daidai nan haɓa, wasu suna ce sai ka haɗa har da haka, domin ana ganin wannan kaman yana ciki, duk da kasancewa wannan kaman kan iyaka ne.
Kaman kan iyaka ne, don ka zo gefen nan tunda ba za ka shiga nan ba, sai dai idan za ka yi gurran muhajjalina min atharil wudu, shine hadisin mu na ƙarshe a wannan babi. To shine za ka gota ka shiga har da wuya. Saboda haka duk to alolansa ba ta yi ba. To in alolansa ba ta yi ba, yi sallah, sallah ta yi? Sallah ba ta yi ba. Shi yasa a bar gaggawa, musamman lokacin zafi, abin da lokacin tsananin sanyi. Na biyu, lokacin da babu lafiya. Na uku, lokacin da ake sauri. Mutum ya tabbatar cewa inda aka ce ya wanke a alola ya gama wanke su. Saboda annabi ya ce, ala ukhbirukum, shin ba zan ba ku labari ba, ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa, yana daga cin abin da zai kankare muku kurakuranku kuma ya daga muku darajojinku a wajen Allah. Yace isbagul wudu'i ala al-makari wa kasratul quta ila al-masajid wa intizaru salati ba'da salat fa zalikum ribat, fa zalikum ribat. Isbagul wudu'i ala al-makari, musamman lokacin sanyi, mutum ya tsaya ya kyautata alwala, wannan malada ne. To kagan baka da lafiya, kana fama da zazzaɓi, baka son ruwan sanyi ya taba ka, haka ne ko? To nan ma sai ka tsaya ka kyautata alwalan, don kar ka yi sallah ba tare da karɓaɓɓiyan alwala ba, sallah sai ta wayi gari ba karɓe ta ba. To sai hadisi na gaba, shi kuma zai fara mana bayani ne dangane da yadda ake alwala. Kun ga ya ɗora mu akan kyakkyawan niyya da kyakkyawan manufa, sannan ya gwada mana muhimmancin tsarki da muhimmancin alwala, sannan ya mana gargaɗi dangane da illa da rashin inganta alwala. To yanzu kuma ya alolan take, shine darasinmu na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai wani mai pencil? To tun da babu